Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da yiwuwar 'yan bindiga sun fantsama zuwa yankunan jihar Kaduna. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Kana ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana kyautata zato tare da jimamin tunanin cewar 'yan bindiga sun fantsama, musamman 'yan bindigar Lakurawa sun fantsama zuwa yankunan jihar Kaduna kamar yadda aka tabbatar. An tabbatar da buɗe wuta ta sama da ƙasa tare da yin rubdugu ga 'yan ta'addan na Lakurawa da suka addabi yankunan jihar Kebbi da kuma wasu jihohi da ke kusa da yankin, wanda hakan ya tilasta musu wasu suka tsere zuwa maƙwabtan ƙasashen Najeriya. Wasu kuma sai daga baya ake kyautata zaton sun fantsama zuwa dajikan jihar Kaduna, wanda hakan barazana ce ga zaman lafiya da kuma tsaro a yankin na arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya dai na fama da 'yan ta'adda kala-kala waɗanda idan aka lissafo sunansu wasu ma ba su san da wasu ƙungiyar ta'addancin ba. A kwanakin baya rundunar sojojin ta lashe takobin cewar za ta hallaka duk wani ɗan ta'adda da ya ce ba za a zauna lafiya a arewacin Najeriya ba, yayin da aka hallaka wasu manyan ƙusoshi a gudanar da ta'addanci, kuma jagorori ɗaya har daga ciki shine Halilu Sububu, wanda mai gida ne ga riƙaƙƙen ɗan ta'addan nan wato Bello Turji. Jama'a, ku yi comment kuma ku yi sharing. A comment ɗin ku faɗi addu'arku ga rundunar sojojin Najeriya da neman Ubangiji ya ba su nasarar daƙile duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya a arewa ba. Muna godiya.